حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، فيا أيها المسلمون. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yan uwa musulmai, yau hutubar mu tana magana ne game da kiyaye halshe da kuma tsare magana. Yana daga cikin ni'imomin da Allah madaukakin sarki ya yi ma ɗan adam. Allah ya yi ma ɗan adam halshe wanda da shi yake magana, da shi yake gudanar da mu'amalar shi da mutane ta yau da kullum. Wannan harshe da Allah ya bamu ni'ima ce wadda idan mutum kaga dama za ka yi amfani da wannan harshen naka wajen aikata ababen da Allah yake so. Idan kuma mutum ya ga dama zai iya aiki da wannan harshe nashi wajen aikata ababen da Allah yake kyama kuma Allah baya son su. Da haka duk wani ɗan adam, musamman musulmi, ya san da cewa abinda duk kake gai ko kake furtawa, mai kyau ne ko mara kyau, alkhairi ko sharri, akwai mala'iku wanda suke rubutawa tare da kai. Allah ya ce: "Inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun." Lalle a tare da ku akwai mala'iku da Allah ya wakilta wanda suke kiyaye ayyukan da kuke aikatawa. Masu karamci ne, suna rubuta duk abin da mutum ya aikata, wannan abun alkhairi ne ko kuma sharri. Duk abin da zaka furtawa, mai kyau ko mara kyau, waɗannan mala'ikun suna rubuta shi. Haka Allah yake cewa: "Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Ba wata magana wadda mutum zaka faɗa ko mutum zaka furta face akwai mala'iku wanda suke dakonka, wanda suke rubuta duk abin da kake gayi ɗin nan, na alkhairi ne ko kuma na sharri. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya yi ma musulmai wasiya wadda take mai amfani, wadda duk wanda ya lazimce ta zai ga alkhairinta a duniya da kuma alkhairinta a lahira. Yace: "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut." Wanda duk yayi imani da Allah da ranar tashin kiyama, wato duk wanda ya yarda da Allah, ya yi imani da Allah, kuma ya yi imani ya gamsu ya yarda cewa akwai tashin kiyama da za a yi, manzo Allah ya ce to falyaqul khayran aw liyasmut. Idan ka zo za ka yi magana, ko dai ka ga alkhairi ko ka ja bakin ka kai shiru. Da haka duk lokacin da ka san in ka buɗe baki abinda za ka yi ba alheri bane, ba fatan ƙwarai bane, ba magana ce mai kyau ba, ba ta da wani amfani ko fa'ida, to abin da ya yi maka alkhairi ka ja baki kai shiru. So da yawa mutum kakan furta magana wadda take sa ka kai nadama a duniya ko lahira. So da yawa mutum yakan furta maganar da za ta iya tsokano ma wani sharri ko bala'i, amma yakan yi wahala ka samu mutum ya yi nadamar shirun da yi. Ko babu amfanin komai a cikin riƙe baki da saita magana, kasantuwar za ka kuɓuta daga sharri mai yawa, kasantuwar za a ce baka faɗa ba, kasantuwar za ka tsira, wannan kada ya ishe ka alkhairi wajen mutum ya zamanto mai hankali wanda yake auna maganganun shi. Me ya kamata ka faɗa, me bai kamata ka faɗa ba, wani lokaci ya kamata ka yi magana, wani lokaci ne bai kamata ka yi magana ba. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa mutum yana iya furta wata kalma, wata magana guda ɗaya, wadda lokacin da ka gaye ta baka ɗauke ta komai ba, amma dalilinta Allah madaukakin sarki ya yarda da kai, ya sanya ka a gida aljanna. Haka mutum yana iya furta wata kalma, kana iya ka gai wata magana wadda kai baka ɗauke ta komai ba, baka dube ta da girma ba, ta dalilin ta a jefa mutum cikin wuta nisan tahiyar shekara 70. Da haka harshenka yana iya yanke ma wuyanka, harshenka yana iya dalilin kai ka huta, harshenka yana iya zamantowa dalili mai kai ka gida aljanna. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam a wata rana suna balaguro tare da Mu'adh ibn Jabal. Mu'adh ya kusanto Annabi alaihi salatu wassalam, ya rinka yi mai tambayoyi, Annabi yana bashi amsa alaihi salatu wassalam. Daga ƙarshe sai yake ce mishi: "Shin baka son in nuna maka abinda in ka mallake shi ka mallake al'amuranka gaba ɗaya, abinda in ka same shi komai ka mallake shi a hannunka?" Sai Annabi alaihi salatu wassalam, bayan Mu'adh ya ce yana son ya gaya mai, sai Annabi ya hiddo halshen shi sai ya riƙe, ya ce: "Kuffa alaika haza, ka ga wannan halshen naka, ka iya shi, ka iya riƙe bakinka."
In za ka yi magana ka san mi za ka faɗa, a wani lokaci ya kamata ka faɗa. Sai Mu'adh yake ce ba Annabi alaihi salatu wassalam, wa inna lamu'akhadhuna bima natakallamu bihi ya Rasulullah. Yace yanzu manzo Allah alaihi salatu wassalam, hatta hira da muke yi, maganganun da muke yi, a gobe tashin kiyama sai Allah ya muna hisabi a kansu. Sai Annabi ya ce mai thaqilat ka ummuka, uwarka ta yi ɗarinka ya kai Mu'az, tir da wannan maganar da ka faɗa. Ya ce wa hal yakubbu nasa ala wujuhihim aw qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Akwai abun da yake kifar da mutane su shiga wuta, su haɗa ta goshinsu, ta huskarsu, ko su haɗa kan karan hancinsu, in banda abun da harshensu yake girba musu. Wato wannan sai ya nuna cewa maganganun da kake yi na alkhairi za su iya kai ka gidan aljanna. Abinda harshen kake furtawa wanda yake mara kyau, wanda Allah bai so, zai iya kai mutum wuta. Haka kuma wannan yana nuna cewa duk inda ka zauna a guri, duk hiyar da ka yi, duk abin da ka furta na ƙwarai ko mara kyau, a gobe tashin kiyama sai an zo ma da shi gaban Allah, sai an maka hisabi, an auna maka akan shi. Shi yasa wata rana Annabi alaihi salatu wassalam yayi ma ɗaya daga cikin sahabbai nasiha, har yake ce mishi, ba abin da nike ji ma tsoron shi kamar harshenka. Kaga harshenka, ka kiyaye shi. Ba abin da nike ji ma tsoron shi kamar harshenka. Da haka wannan sai nuna cewa ya kamata mutum ka rinka jin tsoron harshenka, dan kada ya je ya tsokano ma wani bala'in da zai halaka ka a duniya ko kuma ya halaka ka a lahira. In ka ɗauka shi harshe kamar takobi ne, in ka ga dama za ka yi amfani da cikin alkhairi, in ka ga dama za ka yi amfani da ita a cikin sharri. To haka misali harshe yake. Da harshe mutane da yawa suke ƙarya, wadda kuma ƙarya haramun ce, tana daga cikin abubuwan da ke kai mutum wuta. Da harshe ake samun mutane na gulma, sukan zauna su ci naman wani, su ɓata shi, su shiga mutuncin shi. Da harshe ake annamimanci, na samu wani ya ringa ɗaukar magana daga wurin wannan ya kai gurin wancan don ya haddasa fitina a tsakaninsu. Da harshe ake samun yaɗa sirrin mutane, wani zai gaya ma wani asirin shi, ko ya gaya ma wani sirrin shi wanda ya shahi rayuwar shi. Da harshe ake ɗaukar wannan sirrin a je a yaɗa, a baza a cikin al'umma. Da harshe ake zage-zage, mutum ya zauna baya da komai sai zagin mutane, sai la'antar su, sai aibata su, sai kushe su. Shi yasa Allah cikin Qur'ani ya ce wailul likulli humazatin lumaza. Bone bala'i ya tabbata ga waɗanda suke zumɗe da kyahoce, waɗanda suke aibata mutane a cikin maganganunsu da kuma ayyukansu wanda suke aikatawa. Haka da harshe ne zaka samu mutum yana shiga cikin abin da bai shahe shi ba. Wani bai san ba me ya shahe shi, me bai shahe shi ba, komai da ruwan shi, komai zai saka baki a ciki. Yana daga cikin kyawun musuluncin mutum kuma kar ka shiga abin da bai shahe ka ba. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Yana daga cikin abin da ke kyautata ma musuluncinka da addininka, kar ka shiga duk abin da bai shahe ka ba. Haka da harshe za ka samu mutane sukan zama su yi ta gardama, ai ta jayayya, wanda daga cikin sharrin gardama da jayayya takan kawo saɓani tsakanin musulmai. Idan akan samu mutane suka zauna suna gardama da jayayya, wannan zai sare ni ya shiga tsakaninsu, wani lokaci fitina ta shiga tsakaninsu, soyayya da zamantakewa da ƙaunar da ke tsakaninsu dalilin gardama sai ga alaƙar su ta lalace. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ana za'imun bi baitin fi rabadil janna liman taraka al-mira'a wa in kana muhiqqa. Yace na ɗauki alwashi, na ɗauki lamunin duk mutumin da ya bar gardama, ya ƙyale jayayya, ko da shi ke da gaskiya, to na ɗauki alƙawalin zai samu gida a tsakiyan gidan aljanna. Da haka wannan duk yana nuna maka cewa waɗannan ayyuka ne da mutane suke yi da halshe, wanda ababe ne na sabon Allah wanda ba a so. Sannan kuma da harshen ka zaka iya kai ibada, zaka iya karanta Alkur'ani mai girma ka samu lada da wannan karatun da kake yi. Da harshe ana iya umarni da alkhairi, ana iya hana sharri. Da harshe ana iya zikiri, a yi ta kiran suna Allah Maɗaukakin sarki. Da harshe ana iya sulhu tsakanin musulmai, mata da miji ne suka samu saɓani, ko makwabci da makwabci, ko abokanin kasuwanci, ana iya sulhu tsakanin mutane da harshe.
Kaga wanda aiki ne na ainihin alkhairi. Haka tasbihi da zikiri, mutum ya zauna yana subhanallah ko alhamdulillah ko Allahu akbar ko la ilaha illallah ko la haula wala quwwata illa billah da sauran zikirai da addu'o'i, wannan da harshe ake yin su. Haka da harshe ana karantar da mutane, a yi musu wa'azi, a wayar musu da kai, a nuna musu abin da Allah yake so, a tsoratar da su daga abin da Allah madaukakin sarki baya so. Da haka dai harshenka wata ni'ima ce da Allah ya baka. In ka ga dama za ka yi alkhairi da shi wannan harshen ka samu gidan aljanna, ko ka rinka aikata abin da Allah baya so da wannan harshen ya zamanto dalilin da zai iya kai mutum shiga wuta. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in wa qumu ila salati.